Daga lokacin da zaka ji a ranka cewa kana son kai nasara, kamar yadda kake son yin numfashi lokacin da aka nutse ka a cikin ruwa baka iya komai ba, a wannan lokaci za ka yi nasara. Kun san a yanzu muna rayuwa cikin duniyar da inda kowa na son shi nasara, amma mutane 'yan kaɗan ne suka shirya yin abin da ya kamata su yi kafin su iya yin nasara. Kamar yadda idan ka taɓa kowa yanzu a cikin wannan duniyar zai ce ma ne yana so ya shiga aljanna, amma mutane 'yan kaɗan ne suka shirya mutuwa kafin su shiga aljanna. Alhali kuma duk wanda ke so ya shiga aljanna to mutuwa dole ne, wata hanya ce wadda dole sai an bi can. To ita ma nasara tana da wasu abubuwan da dole sai an yi su ne kafin a iya cin mata. Ba wai haka ba ne kawai ina so in yi nasara shikenan sai ka ga cewa wata ran kayi nasara. Tabbas idan ka ce kana wannan ba za ka taɓa nasara ba, abin zai baka mamaki sosai. Sannan yanzu muna rayuwa cikin duniyar da inda mutanen da ke nasara ana nuna muna kyakkyawan ɓangaren su ne kawai, ana nuna muna kyawawan ranukan su ne kawai, amma ba za a taɓa nuna muku lokacin da suke cikin kunci ba, ba za a taɓa nuna muku lokacin da suke cikin aiki mai wahala ba, wanda wannan aiki ne sanadiyar yin nasarar su. Me yasa ba a nuna mana duk wannan? Kenan kasancewar mu ba mu san wannan ba, mu waɗanda ke son yin nasara yanzu sai mu ɗauka cewa yin nasara duk wanda ya so kai tsaye ne zai tashi shi kenan sai ga cewa ya yi nasara. Alhali akwai wasu abubuwan da dole ne sai ka yi su kafin ka iya yin nasara. Kafin kuma ka iya yin nasara, ba wai kawai ba ne ka yi abin da ya kamata ka yi wanda shi ne zai sa ka yi nasara. Idan kana wannan ne kawai, tabbas bai isa ba wajen ka ga cewa ka yi nasara. Domin ka iya yin nasara ya kamata ka bar abin da ya kamata ka bari wanda zai iya nisantar da kai daga yin nasara. Ba sani ban kun fahimta. Kamar dai misalin shiga aljanna ne, ba wai kawai aikin ƙwarai ba, aikin lada ba shi kaɗai ba ne zai iya sawar ka shiga aljanna. Tabbas domin ka iya shiga ya kamata ka bar abin da zai iya sawar ba za ka shiga ba, misali zunubai. Mu dawo misalin mu akan nasara. Me yasa ake nuna muna kawai kyakkyawan ɓangare na waɗanda suka yi nasara, amma ba za a taɓa nuna muna ranakunsu ba inda suke cikin kunci? Kawai abu guda ne, ana so a tabbatar ma jama'a cewa nasara abu mai sauƙi ne, wanda wannan ana yaudarar ku ne, domin a duk lokacin da ka ce kai ma za ka fara sai ka je ka tarar da cewa ba haka ne ba, ashe abin na da wahala sosai. Shi yasa sai ga mutane da dama sun daina akan hanya. Zan ba ku labarin wani matashi wanda shi ma ya so a ce ya yi nasara, ya so ya yi nasara akan wani abu misali. Sai ya zo ya samu wani salihin mutum wanda shi ma ya yi nasara a cikin wannan abin da yake so ya yi nasara, misali samun kuɗi da dai sauransu. Da ya zo ya same shi ya ce, wane ni gani matashi ne, na isa gaskiya ina so a ce na yi nasara cikin abu kaza, ya zan yi? Sai wannan salihin mutum ya ce masa, kana son ka yi nasara a cikin wannan abin? Ya ce tabbas. Sai ce oke, gobe da safiya ƙarfe 4 na safiya ka je ka tarar da ni bakin teku. Abin ya bashi mamaki sosai. A'a, ni da nace kuma ina so in yi nasara, me alakar nasara da kuma zuwa teku sannan a ƙarfe 4 na safiya? Ya ce kai dai ba nasara kake son kai ba? Ya ce eh. Don haka ya ce mu haɗu a can. Da lokacin haɗuwar su yayi ƙarfe 4 suka tafi a can. Da suka haɗu a bakin teku sai ya kami hannun wannan matashin da ke son yayi nasara, sai ya fara shiga da shi cikin ruwa. A wannan lokaci matashin da yana nan a ruɗe bai san abin da zai faru ba, shi da ke son yayi nasara me yasa aka kawo shi a cikin teku? Abin ya bashi mamaki sosai. Suna ci gaba da tafiya sai da aka kai inda babu tsaye. Waɗanda suka sani idan aka ce babu tsaye, ma'ana inda idan ka yi tsaye to ruwa za su yi ƙasa da kai ne, ina nufin kai ne za ka yi ƙasa ba wai ruwan ba. Kun gane? Da aka isa a can inda babu tsaye, sai wannan salihin mutum ya kami kan matashin sai ya nutse shi a cikin ruwa. Da ya nutse shi a cikin ruwa, shi kuma wannan salihin mutum ya fi wannan matashin ƙarfi, don haka yana da damar ya taushe shi da kyau yadda ya kamata. A nan kuma kun ga cewa abin da ruɗani ko abin yana da ban tsoro. Ina tunanin ta kaka wanda yake so ya yi nasara, sannan gashi ka zo ka kama kansa ka nutse shi a cikin ruwa, nasara kenan. Bari ku ji abin da zai koya masa. Da ya saka shi a cikin ruwa ya nutse shi a ciki, wannan matashin yana so ya fito domin ya iya numfashi. Mun san da cewa ɗan adam bai iya numfashi ba a cikin ruwa, don haka yanzu shi burin shi guda ne, ya fito ya yi numfashi. Abin da ya shi ne, da ya ga cewa wannan salihin mutum ba zai ɗago da kansa ba, abin da yanzu shine zai nemi mafita. Wace mafita zai nema? Shine ya iya buge wannan matashi domin ya iya fito da kansa ya yi numfashi. Wannan abin ne ya fara dabga wannan mutum, yana bugun shi, yana komi da komi dai. Da wahala ta kai wahala, lokacin da yake buƙatar yin numfashi sosai, Sai ya samu ƙarfin da ya iya ture wannan salihin mutum, ya fito da kansa ya yi numfashi. Sai ya so ya mai da abin hada, ya so ya mai da abin hayaniya da dai sauransu dai. Sai wannan salihin mutum ya ce masa, dakata, ba na yi wannan ba ne don in yi ma wani abu wanda yake na muni ne, kawai don dai in koya ma wani darasi ne. Abin ya bashi mamaki, wani darasi ne haka? Sai wannan salihin mutum ya ce masa, idan muka tsaya muka duba, na fi ka ƙarfi. Lokacin da na nutse ka a cikin ruwa sakannin farko da kai ka yi ka ture ni amma baka iya ba, kasancewar ni na fi ka ƙarfi. Amma me nan gaba sai ka samu ƙarfin da ya fi nawa, wanda har ma ka iya samun damar ture ni har ka fito kai numfashi. Sai wannan matashi ya ce masa, ina darasin yake a cikin wannan? Sai ya ce masa, saurara, daga lokacin da zaka ji a cikin rayuwarka cewa kana so ka yi nasara, kamar yadda kake jin cewa kana son ka yi numfashi lokacin da na nutse ka a cikin ruwa, a wannan lokaci za ka yi nasara. Ba sani ba idan kun gane abin da yake nufi, kuma wannan da gaske ne, amma ba za ka taɓa gane wannan ba sai in ka yi da gangan ka saka kanka a cikin ruwa. A can gaba sai ka ji cewa tabbas kana so ne ka yi numfashi, musamman idan aka ce akwai wani wanda shi ya zo ne ya taushe kanka a cikin ruwa, ya nutse ka a ciki, baka iya numfashi ba. A wannan lokaci za ka ji wani irin son numfashi a ranka wanda za ka iya samun ƙarfin da har ma ka iya fitowa ka yi numfashi. To idan ka ji wannan a cikin rayuwarka, idan ka ji wannan a cikin abin da kake son ka yi nasara, tabbas ne za ka yi nasara. Wannan ne mutane abba su gane ba, amma wai yadda kake yanzu kana cewa kana so ka yi nasara, ba za ka yi ba. Tabbas son wannan nasara sai in ya shige ka ne, sai in ya bi jikinka ta ko'ina, a wannan lokaci ne za ka iya yi. Yin nasara ba wai kawai ka zo ba ne ka faɗi cewa ina so in yi nasara. In ba haka ba, mutane nawa muka ji su suna fitowa, ina so in yi nasara, ina so in yi nasara, ko kuma na fara wani abu, tabbas zan yi nasara. Amma me nan gaba sai mu daina jin labarin su, sun fara ne sun daina. Dan me suka daina? Saboda ba su da son wannan abin, ba su da buƙatar wannan abin. A duk lokacin da babu wani abu wanda ke baka ƙarfin tafiya har ka iya cimma nasara cikin wani abu, ba za ka taɓa yin nasara ba. Kenan a nan ya kamata a ce ka samu wani abu wanda shine ke baka ƙarfi. Misali, za ka iya tunanin irin mawuyacin halin da za ka shiga idan baka yi nasara ba, irin wulakancin da zaka sha wajen mutane da dai kuncin rayuwar da zai same ka. Idan kana tunani da duk waɗannan, za su iya baka ƙarfin tafiya yin nasara, da kuma irin abubuwan da zaka samu na alheri bayan ka yi nasara. Waɗannan abubuwa guda biyu, abin da zaka samu na alheri da kuma mawuyacin halin da zaka shiga idan baka yi nasara ba. Idan a kowane lokaci idan ka ji cewa kana so ka daina abin da kake son yi, idan ka tuna da su, za su iya baka ƙarfin tafiya har ka iya cimma nasara. Ni ina amfani da wannan wajen cimma nasara a cikin wasu abubuwa na rayuwata, kuma ku gwada wannan. A taƙaice, domin ka yi nasara kana buƙatar samun ƙarfi, kana buƙatar samun abubuwan da za su baka ƙarfi na yadda za ka iya cimma nasararka. Kuma ba wai kawai ka yi abin da za ka yi ba ne wanda zai iya sawa ka yi nasara. A'a, ka nisanci abin da ya kamata ka nisanta, wanda wannan abin zai iya nisantar da kai daga yin nasara. Wannan ne kawai kake buƙata.